Mansura Isa ba ki da imani, shi sa kike tallan Tinubu, cewar Misbahu. Rikicin Abdul Kafinol da Bireka na neman zama bala'i. A halin yanzu dai ana ta cece kuce bayan da Mansura Isa ta ce ita fa Tinubu take tallatawa. Sannan kuma ba a taɓa yin shugaba mai adalci da tausayi da sanin ya kamata da ilimi kamar Tinubu ba. Wanda hakan ne ya fusata Misbahu M. Ahmad ya mayar mata da raddi a take. Misbahun dai ya ce lalle Mansura Isa ba ta da imani, saboda duk wanda zai tallata Tinubu a halin yanzu to fa bashi da imani ne, domin kuwa Tinubu ya kassara Arewa. Wanda wannan abubuwa dai su ne suke ta trending a halin yanzu. Lalle irin waɗannan matsaloli dai sun sha faruwa a Najeriya. Ganin za ka zo ka ga mutum kuna tare sana'ar ku ɗaya, amma kuma ra'ayinku ya sha bamban. Wanda hakan ne fa gidan jaridar DCL ta wallafa wannan hira. Ga shi dai ku ga ɗan kaɗan daga cikin bidiyoyin, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Idan kana da yadda za ka yi magana da Hamisu Breaker, ka tambayi Hamisu Breaker ka ce waye ni, ka tambayi Hamisu Breaker ka ce waye Abdul Kafin. Ka gane? Tambayi Hamisu Breaker ka ce waye Abdul Kafin. Kawai na baka wannan assignment. Na baka wannan assignment. Duk wanda ya san ni a duniyar Kannywood shekara 15 baya ina taka mota da kuɗi a aljihuna har wa yanzu. Shekara 15 baya. Duk wanda ya san ni a duniyar industry shekara 15 baya ina taka mota ya sani da kuɗi na a aljihu ya sani. So ba na cikin wanda zan ce wai ne wa Hamisu Breaker wai hasada. Duk wanda zai faɗi irin wannan ma wallahi bai sani ba. Hamisu Breaker ma kwanan nan ya san shi. Wallahi kwanan nan ka san ni, kwanan nan ka san Hamisu Breaker. Amma duk wanda ya san Hamisu Breaker halattaccen sani to ya san ni. Duk wanda yake ganin wai hasada nake masa to na bashi assignment. Da Allah ya sami yadda zai magana da Hamisu Breaker, ya tambayi Hamisu Breaker ya ce waye Abdul Kafin. Kawai ya ce waye Abdul Kafin. Shi zai gaya ma waye ni. Ai ba hasada ga wanda ka fi. Ai wanda ya fi ka kake wa hasada. Amma wanda ka fi ai ba hasada.
To, Malam Abdul Sodrex, magana gaskiya akwai kuskure a cikin maganganunka da yawa, da yawan gaske. Domin na ganin ba kamar baka san me ake kira da ɗaukaka ba, kawai dai an neme ta ba a same ta ba, hagu ta ƙi aka koma dama. Wannan haka yake. Ka sani da yawan, da yawan, da yawan mutanenmu na arewa abin da yake hana su ɗaukaka wallahi halinsu ne. Kuma sannan in ka ga Allah ya hana ka abu, so da yawa Allah ya san me zai zama maka, ko kuma a cikin ƙaddararka ba za ka zama ba ne ba. Ya kamata sai ka yi haƙuri. Wanda ya zama ko kuma wanda ya samu, ka taya shi da addu'a da fatan alkhairi, saboda siraɗi ne mai santsin gaske. Siraɗi ne mai santsin gaske. Duk yanda ka kai ka ga kayi daidai, wallahi baka isa kai daidai ba. Baka isa ba ka ce kai za ka yi daidai, ƙarya kake wallahi. Sannan akwai bidiyon ka na baya wanda ka yi, wanda maganar da take cikin wannan bidiyon kuskure ne da tsantsar son zuciya, sannan kuma da rashin adalci. Me rashin adalci? Shine mu da muke tare da shi yanzu Hamisu, magana ta gaskiya, ko ɗan da ka haifa akwai shekarun da idan ya kai wanda ya in san samu ne yana da zuri'a a wannan lokacin wanda shi yake tafiyar da su da tarbiyyarsu da ɗawainiyarsu. So idan ya ka ga wannan munzalin baka da yanda za ka da shi, sai wanda shi ne zai kamata ya wasu. Abin da ya kamata ka yi shi ne a matsayinka, mu a yanda muka gan shi tare da kai muka same ku, wanda a baya muka san shi, saboda mu za ka ɗauka shekara kamar 5 zuwa 6. Kawo kuwa duk da haka an tafi da yawa.
Wanda a yanzu idan baka sani a cikin na ɗaya ko na biyu a tafiyar Hamisu ba, ba za ka saka ni a na uku ba ma. So shi ka tambaye shi ya sani. Mun akwai irin zaman da idan muka tashi ajiye komai ake yi, in ce mai ajiye wannan magana na girma da sauransu. Wannan zaman da muka yi, wallahi babu shakka ka sani na sani sai mun maimaita shi a gaban Allah. Kuma sai Allah ya tambaye mu menene amanar da muka riƙe, menene wani irin shawarwari da sauransu dai, duk abin da ya dace a yi sai Allah ya tambaye mu akai. Idan ban yi ƙoƙarin sauke wannan nauyin ba, Allah ya sani, Allah ya sani. So saboda haka a yanda muka gan shi yana gaya maka oga, ba kai kaɗai ba, kuna da yawa irin su Faruk M Inuwa, irin su Sani Kani, irin su Habib Director da sauransu. Dalilinsa idan muka gan ku ko a ina ne, ko ba a gabansa ba, kai ka sani oga muke gaya maka. Saboda haka dole mutane su ce hasada ce. Dole mutane su ce hasada ce, saboda ba ita social media da kake gani, wallahi ko ɗan da ka haifa ka ce anan za ka zo ka mai wa'azi ka faɗakar da shi, na rantsi da Allah ƙarshen kai wasa shi zai kafe kyamara ya mayar maka da martani, saboda cewa dai wannan duniyar TikTok aka shigo yauwa. Saboda haka ita ɗaukaka da kake gani akwai tana da matsala, akwai matsaltsalu a cikinta. Sannan bidiyon da ya ma yi tsayi dai, bari zan dawo a na biyu, wanda ina da wasu dalilai da mutane na baya-baya wa'incan da kuka yi rayuwa da Hamisu, wadda akwai kurakuranku da yawa, amma in kun zaɓi a yi su a nan, to a nan ɗin za a ci gaba da yin su.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin Abdul Kafinol da Hamisu Breaker fa na neman zama bala'i. A halin yanzu dai ana ta cece kuce da cakwakiya da rikici a tsakanin waɗannan 'yan mawaƙa guda biyu na Kannywood. Lalle wannan abu ya kasance ɗaya daga cikin matsalolin da suka faru a 'yan kwanakin nan da ya shafi masana'antar Kannywood ma baki ɗaya. Lalle ya kamata mutane su fahimta. Akwai abokinka wanda za ku tashi tare, amma daga baya abubuwa su canja muku, ku dawo kuma kun yi baram-baram, wanda hakan ne fa yake ƙoƙarin faruwa a halin yanzu. Lalle an samu wani ɗan TikTok da ya yi sharhi kan wannan rikici, inda ya caccaki Abdul Kafinol ɗin kan cewa yana yi wa Hamisu Breaker hassada da kuma wasu abubuwan da yake ta maganganu kawai yana neman ya yi trending ne. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Da ake a Najeriya.
Ganin a yanzu lokacin da yana da sauran lokaci.
Najeriya.
Kai, kana ji na?
Wutar Najeriya kake son yayi. Ba wanda ya sani a Kano and nobody is benefiting. Domin.